7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na gidan Rediyo Faransa kuke sauraro kan mita 16.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a shirinmu na safiya. Ga kanun labarin kamar yadda muka same su. Cikin labarin za ku yi cewa ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, za ta gudanar da taronta a Najeriya domin tattauna batun ficewar mambobinta uku daga cikinta. Sannan ƙungiyar Tarayyar Afirka, AU kenan, ta bayyana cikakken goyon bayanta ga Falastinu a rikicin da ke ci gaba da gwabzawa a yankin Gabas Tsakiya. A yayin da ake shirin cika shekaru 2 da Rasha ta mamaye Ukraine, ƙasashen Turai na nazari kan yadda rikicin ya ɓarke ba zato ba tsammani. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. A yau ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, za ta gudanar da taronta Abuja, babban birnin Najeriya, domin tattauna batun ficewar mambobinta uku daga cikinta da kuma irin rudanin da hakan ya haifar. Ficewar ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar ƙasashen yankin a watan Janairu ya ƙara haifar da damuwa game da yiwuwar bazuwar rashin tsaro a yankin Sahel zuwa wasu sassan Afirka. Ƙasashen uku dai sun fuskanci juyin mulki biyar cikin shekaru 3 da suka gabata, inda masu juyin mulkin suka bayyana cewa sun yi juyin mulkin ne saboda gazawar gwamnatocin da suka kifar wajen kawar da yaduwar ƙungiyoyi masu riƙe da makamai. Lauyoyin hambararren shugaban Nijar Muhammad Bazoum da aka garkame a gidan yari sun buƙaci ƙungiyar ECOWAS na ganin cewa an sake shi gabanin taron ƙungiyar da zai gudana a yau ɗin nan. Nijar dai ta ɗauki lokaci ƙarƙashin mulkin soji tun bayan da sojojin suka hamɓarar da gwamnatin Bazoum a watan Yulin da ya gabata. Sannan yana ɗaure ne a hannun soji a birnin Yamai a tun a wancan lokaci, wanda ya sa lauyoyinsa ke buƙatar ganin ECOWAS ɗin ta shiga lamarin ko ya samu damar shakar iskar 'yanci. Yayin da lauyoyin suka bayyana cewa ba a gurfanar da shi a gaban kotu ba har ya zuwa yanzu, kuma ba a barin maziyarta su gana da shi sai dai likitocin shi kawai tun a wancan lokacin. Runduna ta shida ta dakarun sojin Najeriya da ke jihar Fatakwal ta bayyana cewa ta bankaɗo wato wani hambararren, wato haramtaccen rumbun man fetur da ke ɗauke da kusan lita miliyan 1 a na ɗanyen mai. Kwamandan sashi na uku na rundunar Operations Niger Delta Safe, Brigadier Janar EU Effiong, wadda ya bayyana hakan, ya ce an gano rumbun ne a Odagwa Ece da ke ƙaramar hukumar Ece ta jihar Rivers ɗin. Ya ce an samu wannan nasara ce sakamakon wani samame da sojoji suka kai a wani yanki a baya akan waɗanda ake zargin ɓarayin man ne da suka sauya mazauni suka kuma tare a can. Ya ce tawagarsa ta gano rumbun man ne kimanin guda takwas da tukwanen dafa su guda biyar ɗauke da kusan lita miliyan 1 na ɗanyen mai da ake shirin sarrafawa. Labarin ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU ta bayyana cikakken goyon bayanta ga Falastinu a rikicin da ake ci gaba da fama da shi a yankin Gabas Tsakiya, yayin da ƙungiyar ta buƙaci ƙasashe mambobinta da su katse hulɗa da Isra'ilar. Wata sanarwa da AU ta fitar, ƙungiyar wato ta ce ƙungiyar na goya wa Falastinu baya ne a fafutukarsu na adawa da mamayar da Isra'ila ta yi, wato tare da hankoron maido da 'yancinsu game da samun ƙasarsu mai cin gashin kanta. A makon jiya ne dai a yayin gudanar da taron ta ƙungiyar ta AU mai mambobi 54 ta yi tir da abin da Isra'ila take aikatawa a Gaza, tana mai kira ga 'ya'yanta da su kawo ƙarshen hulɗar kasuwanci da kimiyya da musayar al'adu da Isra'ila. Kazalika AU ta yi kira ga ƙasashen duniya da su yi la'akari da ƙa'idojin nan na jin kai ga bil'adama da kuma adalci. AU kuma ta bayyana fushinta kan abin da ta bayyana a matsayin cin mutuncin bil'adama da ake yi a zirin Gaza, wanda ya samo asali daga sojojin Isra'ila. A yayin da ake shirin cika shekaru 2 da Rasha ta mamaye Ukraine a cikin wannan mako, ƙungiyar Tarayyar Turai na kan nazari kan yadda yaƙin ya barke kan iyakokinta ba zato ba tsammani, tare kuma da yadda za ta kasance nan da watanni 12 masu zuwa.
Babban abin da yankin ke shiri shine yadda za a samar da wadatattun kuɗin da za a tunkari matsalolin da suka dabaibaye ƙasar. Yanzu haka dai ana sauraron wasu kuɗaɗe ne da ke wato da yake sauraron sahalewar Majalisar Dattawan Amurka, waɗanda za a yi amfani da su wajen gudanar da ayyukan da za su samar da sassauci ga al'ummar ƙasar. Hakan da yana faruwa ne a daidai lokacin da aka fara samun tasgaro ta alaƙa da ke tsakanin gamayyar ƙasashen Turai da kuma ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. Shiri na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nurado Suleiman daga sashen Hausa na RFI ke muku maraba cikin.